To, jiya ne dai a shafinta na yanar gizo ta Instagram, watan kafar sada zumunta ta Instagram, Mansura Isa ta rubuta cewa Baba Buhari ba bai taɓa musu ta'aziyya ba a Kannywood, amma ya yi ta'aziyya a kan Abdulganiyu Fasasi, wanda aka fi sani da Sound Sultan, wanda ya rasu kwana 2 da suka wuce, wata ranar 11 ga Yulin wannan watan. To masu kallon mu, ko me ta ce, ko me ya kunsa akan, ko menene ya ta nuna alhinin nata, yanzu za mu je mu ji me da me ta ce. Ku sha kallo lafiya. Mansura Isa ta nuna takaicinta game da ta'aziyyar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa iyalan mawaƙi marigayi Abdulganiyu Fasasi, wanda aka fi sani da Sound Sultan, ya rasu a ranar 11 ga watan Yuli, inda ta ce bai taɓa yin ta'aziyya ga kowa ba a Kannywood. A cewar ta, suna ƙaunar gwamnatin nan, suna bin su kuma suna yaɗa manufarsu na alkhairi, kuma suna ji da su domin dukkan mu 'yan arewa ne. Amma abin takaicinta shine tunda ake mutuwa a Kannywood, wannan gwamnatin ba su taɓa yin musu ta'aziyya ko gaisuwa ba, amma duk abin da ya samu 'yan kudu su ne gaba-gaba wajen yin jaje. Ta ƙara da cewa waɗanda ke damuwa da harkar su su ne Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, matar gwamnan jihar Kebbi, da kuma Hajiya Aisha Buhari, matar shugaban ƙasan. Ta ƙara da cewa su ma 'yan Kannywood za su ji daɗi. Ta ƙara da cewa su ma 'yan Kannywood za su ji daɗi in an nuna musu ƙauna. Ta roƙi Baba Buhari ya duba wannan al'amarin da ta kawo. Daga ƙarshe ta ce Allah ya sa za a duba wannan magana tata, kuma tana sa ran ganin saƙon ta'aziyya musamman ta Zainab Booth, watan jaruma Zainab Booth, wanda ita ce ta rasu a kwanakin bayan nan a cikin masana'antar Kannywood.